Idan malami ko limami ya tashi na faɗan abubuwa na sukan wani wanda mu muke so, to kar ya yi mamaki. Mu ma idan muka tashi, ko a masallacin nasa ko a gidansa ko a kan hanya, in muka yi amfani da daman mu, shi yayi da Larabci, mu kuma muka ɗuɗɗura masa ashariya ko muka sa yaran mu suka ci mutuncinsa, wannan kada ya ce zai yi mamaki, saboda kowa harkarsa yake. Ina jawo hankalinku malamai da cewar ku kula sosai. Ina jawo hankalinku da cewar irin wannan mutane ku jawo hankalinsu, domin kada mu yi waɗansu abubuwa wanda za ku ɗauka abin da ne wanda yake ya shafe ku. A'a, in mun tashi wannan wake ɗaiɗai za mu tsuntsunce, domin muna ganin wasu suna yin abubuwa wanda yake na rashin mutunci. Da yawa daga cikinsu za ka ga sun sa wani suma ta ƙarya a fuskarsu, kuma wannan suma da suka sa mun san ta ƙarya ce. To mu mutum ko saura zai sa a fuskarsa, to ina tabbatar muku da cewar in ya taɓa mu za mu taɓa shi a harka ta siyasa, domin ya tsallaka layi ya shigo. Wasu daga ciki za ka gani suna yawo maƙaryata da waɗansu wanduna sun ɗaga wando sama. To mutum ko ɗan tofi zai sa yawo da shi a jihar Kano, ina son tabbatar muku da cewar mu in ya taɓa mu sai mun taɓa shi. Kai ba ɗan tofi ba, ko bante ko kwaroro mutum zai yawo da shi a jihar Kano ko a ƙasar nan a kan da sunan addini, to wannan ba za mu sassauta masa.